Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́, ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.
Ba da ɓata lokaci ba, za mu ba jagoran tafiya, shugaban ƙasa mai jiran gado, wanda zai gyara mana ƙasa. Biredi zai koma ₦100. Za a samu ragin farashin masara, za a samu na gero, za a samu na dawa. Abokin talakawa, Atiku Abubakar.
PDP! PDP! Ban ji ku ba. PDP Borno! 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 To Najeriya fa? Najeriya fa? Ina so mutanen Abuja su ji, Najeriya fa? To jama'an Borno, assalamu alaikum. Da farko, muna so mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a nan baki ɗayanmu. Na biyu, muna so mu gode muku, jama'an Borno magoyan bayan PDP, za ku kawo canji. Kun yi alkawari za ku kawo canji. To ku tabbata wannan lokacin, wannan shekaran, wannan karon kun samu PDP a Borno daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Kun ɗauki alkawari? To bayan mun shigo Borno, mun je mun gaida mai martaba Shehun Borno. A jawabin Shehun Borno ya nemi abubuwa guda uku zuwa huɗu. Kuma ni a matsayina na Zanna Zaltalma na Borno, na ɗauki alkawari a gaban Shehun Borno, abubuwan da ya nema ɗin nan, idan mutanen Najeriya sun zaɓe mu, za mu aiwata su a Borno. Insha Allahu. Dame dame ya nema? Ya ce da farko yana so mu tada Chad Basin Authority. Lokacin da nake aiki a nan Borno, Chad Basin Authority tana aiki, ana noma, akwai ayyuka, manoma suna noma, akwai arziki. Na ɗauka mar alkawari, idan Allah ya yarda kuma kun zaɓe mu, za mu farfaɗo da Chad Basin Authority. Na biyu, ya nemi mu dawo da zaman lafiya. Sai da zaman lafiya ake kome. Don haka muka ɗauki alkawari a gaban Shehu cewa in Allah ya yarda za mu dawo da zaman lafiya. Ban ga dalilin da ya sa za a samu rashin zaman lafiya a Borno har wannan lokacin ba. Na uku, Shehu ya nemi mu tabbatar da mun gyara hanyoyin jihar Borno da kuma wanda ya haɗa jihar Borno da sauran jihohi kuma da ƙasashe. Kun yadda? To idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu, mun ɗauki alkawari za mu cika wannan alkawari na hanyoyi. Na huɗu, abin da Shehu ya nema daga wurinmu shine mu tabbatar da mun kawo ayyuka ga matasa maza da mata a jihar Borno, a North East bakwai. Baya ga wannan, baya ga haka, in Allah ya yarda, farfaɗo da Haƙa mai da aka soma a jihar Borno aka daina, mun ɗauki alkawari za mu tabbatar da wannan kuma an yi shi idan Allah ya yarda. Mai Martaba Shehu ya ce don Allah don Annabi mu tabbatar da sauran ƙananan hukumomi a Borno sun sami wutan lantarki. Mun ɗauki alkawari za mu yi waɗannan abubuwa duka idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu. Waɗannan da kuka zaɓa shekaru 7, 8 da suka wuce, kun ga abin da suka kawo muku. Sun kawo muku yunwa, rashin zaman lafiya, rashin aikin yi da sauransu. Don haka, jama'ar Borno, yau mun ɗauki alkawari tsakaninmu da ku, idan kun zaɓe ni, ga waɗannan abubuwa in Allah ya yarda za mu yi su. Kun yarda? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? To Allah ya ba mu ikon cika wannan alkawari. To bari in taƙaita abubuwan da na faɗa. To. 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 Yunwa. Oh, to, mun saurare ku, insha Allahu. Mun saurare ku, mun saurare ku, insha Allahu. Da kyau.
Jama'a, in Allah ya ba mu sa'a, Waziri da ni kaina za mu cire harajin BOTMA. Mun ji bayaninku gaba ɗaya. Yawwa, mun gode, mun gode.
To, jama'an Borno, bari in taƙaita abin da na faɗa a cikin Turanci. My fellow citizens of Borno State, when we arrived, we paid a courtesy call to the Shehu of Borno. And in his address, he requested us to attend to about four or five issues that are the problems in Borno. One of them, he requested us to restore peace and security of the state. And we promise him that by the grace of God, if PDP is elected, we shall restore peace and order in Borno State, not only in Borno State, throughout the country. Secondly, he requested us to make sure that we reactivate Chad Basin Development Authority so that our farmers can go back to farm, so that we can produce food for our own people, and so that we can also reduce unemployment. And we promise him on that. He requested that we should make sure the local governments are supplied with power or electricity, which we promise we will do so. Again, he requested that we should reactivate the exploration of oil and gas in the Chad Basin, which we promise we are going to do that by the grace of God. So, the people of Borno, we thank you very much for this reception, for this support. We look forward to the day you will vote for PDP. Enough of hunger, enough of insecurity, enough of unemployment, enough of suffering. Do you agree? Do you agree? And enough of too much taxation. Jajari has said it. We will work together with him and we make sure that you are exempted from exorbitant taxation. Thank you very much, and God bless you all. Thank you.
Ladies and gentlemen, the people of Borno State, you have the choice between Electing a vice president and a president. Which one do you want? Which one do you want? Northeast, una never get president, vice president before? What do you want now? What do you want now? God bless you. Now I'm going to give the microphone to the national chairman to present the winning victory flag to the gubernatorial candidate of the PDP in Borno State, Alhaji Damagun.
A madadin jam'iyyar PDP na ƙasa, a madadin jam'iyyar PDP na ƙasa, ina so in miƙa wannan tutar jam'iyya, tuta mai albarka wanda za ta dawo muku da martabar jihar Borno a ɗan takararku na gwamna Muhammad Ali Jajari. Wannan ita ne silar dawo muku da 'yancinku, dawo muku da walwala, dawo muku da ci gaba. To, da wannan mun zo ƙarshen wannan ta.
In 1 minute, as the president to be is waiting, we are now going to sing the national anthem as we proceed. And please, just go home peacefully. 146 cars have been damaged. I just got a report now that 174 people are in the hospital, but the people of Borno have decided that they are throwing away the broom and they are going with the umbrella. And you are voting APC everywhere. No APC, you are voting PDP. If you agree with me that you are voting APC, wave your hand, wave your hand, wave your hand. The national anthem.
Babu mai ƙaunar mu.
Atiku ga kukan mu.
Mun tura motar wa'e sun bar mu mun ishe namu.
Ka zo ka ceci ƙasar mu.
A Najeriya talakawa muna kaiton mu.
Atiku ga kukan mu.
Mun biye layin gaibu duk sun wuce sun bar mu.
Ka zo ka ceci ƙasar mu.
Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́ ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.